Wasallam. Allah samu dace. Mai tambaya ta biyu shi kuma ya bugo waya ne ta hanyar WhatsApp, yake tambaya cewa a bashi amsa, me hukuncin zanga-zanga a addinin musulunci? Kuma idan musulmi ya yi zanga-zanga, zunubinsa nawa? Kuma idan bai yi ba, zunubinsa nawa? To, hukuncin zanga-zanga a addinin musulunci haramun ce. Babu zanga-zanga a cikin addinin musulunci. Sai dai kuma ƙila a wasu tsarin da ba musulunci ba akwai zanga-zanga. Kun ga a demokuraɗiyya akwai zanga-zanga ko? Daga ƙasashen da suke demokuraɗiyya, don an yi zanga-zanga ba laifi ba ne. Saboda sun zaɓi tafarkin demokuraɗiyya akan tafarkin Allah. Kuma dama ita demokuraɗiyya kullum tana kisantakar musulunci ne. Abinda musulunci ya ce haramun ne, ita ce ta ce halak ne. Bari ma ta ce wajibi ne. Abinda musulunci ya ce halak ne, ita kuma sai ta ce haram ne. Haka kullum tafiyar take. A musulunci ba zanga-zanga. Kuma zanga-zanga tana da illa. Duk ƙasashen da aka yi ta zaka ga ta jayo matsala. Galiban ma waɗanda suka ƙirƙiro ta sun ƙirƙiro ta ne don samo ma da mutane matsaloli. Duk da komai matsalar abu, wata rana akan iya yin katari ga waddila ya samar da wata ɗan ta goma shi ko ya yake ko? Kun ga akwai zanga-zanga guda biyu, su sun yi amfani duk da ita babu ita a musulunci. Misali, zanga-zangar da aka yi a Iran wajen korar sarki Sha, wakilin Amerika da suke cinye dukiyar Iraniyawa da shi da Turawan yamma. Zanga-zanga ba musulunci ba ce, amma zanga-zanga ta kore shi. Haka ne? Korar da zanga-zanga ta mishi ta yi amfani a ƙasar da 'yan ƙasar, ko da ba a addini ba ne. Saboda yadda ƙasar take a yanzu ta fi yadda ƙasar take a da zamani shi. Haka ne? Ci gabanta da tattalin arzikinta da rayuwar 'yan ƙasar da komai na ƙasar ya fi a kan da zamanin sarki Sha. Zanga-zanga ta biyu da ta yi ɗan amfani, wato a ƙasar Turkiyya an yi juyin mulki. Saboda menene? Rajab yake Erdogan ko? Erdogan. Shugaban Turkiyya mutum ne mutumin kirki, ya saka ƙasar shi a gaba, ya sama mata ci gaba da tattalin arziki da bunƙasar tsaro da bunƙasar kiwon lafiya, tana ta shiga cikin manyan ƙasashe, kuma ga su musulmi ne. Turawa suka gone, suka haɗa kai da irin yanasu yanasu macuta a yi juyin mulki. Aka samu su baragobin sojoji waɗanda ba sa san al'umma ta ci gaba, suka daƙile wannan gwamnati, suka yi juyin mulki, jama'a ta taso ta yi zanga-zanga ta dawo da gwamnati. Wa suka sa su yin juyin mulki? Su sojojin Turawa. Me yasa suka sa a yi juyin mulki? Dan tana ci gaba dan ko tana ci baya? Dan tana ci gaba, dan su hana ta ci gaba. Yanzu dawo da shi a ci gaba da ci gaban shi ya zama alheri, ko kuma a yi juyin mulkin a koma baya? Kaga dawo da shi ko? A nan zanga-zanga ta yi ne. To akwai zanga-zanga da ta jayo sharri, irin zanga-zangar Libya, irin zanga-zangar Sudan, irin zanga-zangar Syria, irin zanga-zangar Iraki. Lalle zanga-zangar Libya sharri ta ka ko alheri ta ka? Amma suwa suka sa a yi zanga-zangai? Turawa suka ga Kaddafi ya gyara ƙasa, 'yan Libya suna cikin arziki da kwanciyar hankali da haɓaka tattalin arziki, sai da ya kai a 2004 Libya ce talakan Libya ne gaban kowane talaka a duniya wajen walwala da jin daɗi. Wannan abin Turawa suka yi abin da yake na gado, hasada, tunda sun gade ta wurin uwaye da kakanni. Baƙin ciki da hasada su ya taso, suka ziga ya nasu ya nasu rabon 'yan wuta na cikin ƙasai, tunda kowace ƙasa ai ta da wakilan 'yan wuta a ƙasa ko? Bai yiwu a yi ƙasa guda duk kirkinta sai an ware wasu gurbi na 'yan iska, su iyan banza ne marasa amfani. Idan wani ɗan banza ya taho da su zai yi amfani.
Aka yi amfani da su da jahilcin mutane, aka ziga su, aka yi musu kururuwar shaidan, aka kira su, suka amsa, suka yi zanga-zanga, aka ce an hana 'yan ƙasa su yi mulkin demokuraɗiyya, a samu sa'ida. Sun yi zaton kitse rogo ne, ashe iccen banza ne. Yanzu suka yi zanga-zanga suka faɗa kwata. Ta yi amfani? Ba ta yi ba. Amma suwa suka sa a yi ta? Haka zanga-zangar Sudan, suwa suka sa a yi ta? To duk zanga-zangar da Bature ya ba da izinin a yi, to za ka ga ba za ta amfani ƙasar ba, sai dai ta rusa ƙasai. Duk juyin mulkin da Turawan Yamma suka sa a yi, to ba zai amfani ƙasar ba, sai dai ya cuci ƙasai. Haka duk wani horar hular da kaga Turawan Yamma sun ɗaure mishi gindi ya ci gaba da mulki, to an tabbata wannan ba mai amfanin ƙasar ba ne, mai cutar ƙasar ne. Da haka in kai macuci ne, azzalimi ne, mugu ne, ka danna jama'a ka kasa su cikin ƙasƙanci da talauci, in ma soja ne kai juyin mulki ya ce maraba. Nan ta halatta. Daman tunda su suke halattawa, su suke haramtawa, tunda yan demokuraɗiyya bayan su ne. Shi yasa kaga suka halatta ta a wannan, a'a, Misira ko suka haramta demokuraɗiyya a Misira. Duk da kuma sun ce duk wani ƙasar da bata demokuraɗiyya ba sa yi da ita, amma suka ce ba sa yi da demokuraɗiyyar Misira, amma suna yi da mulkin sojan Misira, don demokuraɗiyyar Misira ta 'yan ƙasar ce, zaɓin 'yan ƙasar ne, amma mulkin sojan Misira zaɓin Turawa ne. Kun gane bambanci? Da haka suna yi da su. Suka ce suna yi da demokuraɗiyya Kamaru, saboda ita zaɓin Turawa ne, ba zaɓinsu ba ne. A nan sun yarda da ita. Suka zai suna yi da mulkin sojan Chadi, saboda zaɓin su ne, ba zaɓin wa ba ne, ba zaɓin 'yan ƙasa ba ne. Suka ce suna yi da tazarcen Alassane Ouattara, saboda Alassane Ouattara kare ne daga cikin karnukansu. Kaga ya dace da ya tazarce na uku ya gyara kundin tsarin mulki, duk da kuma a dokar ECOWAS da dokar wannan haramun ne da Tanja zai yi, da yake ba da umarninsu zai yi ba, suka ce a wurin na Tanja haramun ne, suka sa aka juyin mulki, amma na Alassane Ouattara halak ne, duk da dukkaninmu mun taru a lokacin a cikin ECOWAS a CEDEAO, CEDEAO ta yi tsit a na Alassane Ouattara, tunda shi wannan allolinsu na yammacin duniya suka ce Alassane Ouattara ya zarce. Kaga ko Allahnka ba zai yi magana ba kai ka saba bawan shi. An gane? Amma na Tanja allolinsu ba su yarda ba, da haka sai suka ce to ba su yarda da wannan tazarcen ba. Kun fahimta? To wannan shine abin da nake zo. Kun ga kenan a demokuraɗiyance zanga-zanga mice ce? Halaka ce, a musulunci take haram. To yanzu ƙasar da take da gwamnatin musulunci, gwamnatin tana taimakon musulunci, alal akalla ta kare ma musulunci mutuncin shi, alal akalla ta hana shigowar luwaɗi, ta hana shigowar maɗugo, ta hana kaza, ta hana kaza. To kaga a mata zanga-zanga ha mine ne? Haramun ne, saboda tana taimakon wa? Amma gwamnatin take taimakon arnanci, ta ce ma ta halatta haram. To ai kaga koda wancan umarni da manzon Allah ya ce a yi da'a duk irin yadda shugabanni suke, ai akwai wani wuri da manzon Allah ya yi istisna'i, ya ce illa an tarau kufuran bawahan, sai in kun ga buɗaɗɗen kafirci ido da ido. To ai babu buɗewar kafirci da hasakarar ya san kafirci ne irin na cewa ka halatta auren jinsi. Ai ba sai an tambayi kowa ba, kai ma an maka tambayi in zaka yi adalci ka san arnanci ne kai. Yaro ƙarami, malami da jahili duk sun yarda arnanci ne. To kaga kufuran bawahan ya tabbata. To kaga ya kai makura ga da'ashi. Idan waccan zanga zanga ake nihi, a demokuraɗiyance ta halatta, a musulunce ta haramta. To idan aka ce shi musulmi ne amma ɗan demokuraɗiyya, ya taimaka ma demokuraɗiyya, ya goyi bayan demokuraɗiyya, ya cancanta a mushi juyi, a mushi zanga-zanga? Eh, ya cancanta, dan yakan musulunci yake. Allah ta'ala ya samu dace. Saboda wannan yaran yake ji, bai jin yaran Allah ya ce, manzon Allah ya ce, bai ba dattijo a ƙasarsa, bai san ba waye dattijon da zai ba shawara a ɗaki. Inda suna da mutuncin da za a ba su shawara dan Allah kar ku yi kaza, da ba a zo ba inda aka zo. Babu irin shawarar da malaman musulunci ba su ba ba waɗannan gwamnatoci cewa ku tashi tsaye ku kawo sauƙi, amma babu wani sauƙi da za su iya kawowa. Saboda ni Dalilin da ba dalilin mara zai ka saukin. Ka san duk sanda ka ga ana cin tuwo da kuturu ya sa hannun shi, ka sa hannun shi, to tuwon na kuturin ne. Eh, in dai kaga kuturu ya sa hannun shi, mai yatsa ya sa hannun shi ana cin tuwo, to tuwon kuturu ne. Kai mai yatsa baka da tuwo, kana da yunwa. Kuturu bai da yatsa yana da tuwo, sai ka daure ka yi haƙuri da ƙuryin shi a ci tare don ka ƙoshi. Wata musiba ta hi wata. To don haka waɗannan 'yan demokuraɗiyya zaɓi ne ya rage musu tsakankanin abubuwa guda biyu. Shi a tsarin Turawa da yanayin Turawa babu raya talaka, babu raya ƙasa ta Afirka, sai dai a kashe ta da yunwa da talauci da kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan shine in kayi haka za su so ka, za su baka taimakon su. To kuma an karɓo taimakon su, IMF, Bankin Duniya sun kafa sharaɗi dole sai mai a Najeriya ya kai ₦1000. Shi kuma talakan Najeriya so ke mai ya dawo 300. Da shi wancan wakilan Bankin Duniya da talakawan Najeriya, gwamnati in ta kalli talakawa, ta kalli Bankin Duniya, can dai allolinsu ne na demokuraɗiyya. Sun ma yi imani su suke tabbatar musu da mulki, su suke ƙwace musu mulki. Da su suka yi imani, da su suka yi suka, da su suka yarda. Sun san cewa talakawa za su iya murƙushe su, ko da ba su ma tunanin Allah zai iya ma talaka sakayya, don ba su da imani da Allah. Kaga ba za su iya saba ma wanda suka yi imani da shi ba, su zo suna yin imani da wanda suke shakka shine Allah. Haka ne? To kaga me san a dawo da kuɗin mai ₦300 da me san a kai shi 1000, shi me san a kai shi 1000 shine Allah mai mulkin. Wa za a ma biyayya? Ubangijin mai mulkin, saboda mai mulkin bawa ne, ba ruwan shi da baya shi. Shi kuma Allah nashi yana so jama'a ta kuntata ta walakanta, dan shedani ne Allah shi. Shi kuma daman shedan mai guri shi ga mutane, ku wulakanta ku wahala, kuma ana wahalai. Shedan yana jin daɗi ko bai jin daɗi? Da ka Turai abin yana birge ta, taga ana yunwa, taga ana kashi kisa, taga ba a sana'a, ba a noma. To ta ga wani gwamnatin da rishin tausan shi ya kai har ana hana noma yana kyalewa. Ni zai hana ta taimaka mishi? Mutanen Najeriya so suke yi su samu a kai musu albashi akalla ya kai 500,000, don su iya sayan bahun masara na 100,000, su iya sayan bahun shinkafa 100,000, kai ranar 300,000 ko kai yan riguna. Ita kuma gwamnati ce a tsaye da albashi a 30,000. Ka je da 30,000, bahun masara 100,000, wanda cika maka 70,000 ka saya? Da haka sai ka haƙura da yunwa ka sai ‘yan tiyoyi. Haka ne? Kuɗin bahu 14 a zamanin Jonathan, yana arne, ana ce mashi arne ne mai malafa. To da malafai wannan shi wanda yake mara malafan mai rawanin Muslim Muslim ticket. To kuɗin bahun masara 14 a zamanin Jonathan shi ne kuɗin bahun masara ɗaya a yanzu. Wannan abu yana birge Turawa, kuma duk wani mugu yana jin daɗin haka. Kaga ba za a yi baya ba, tunda ba za su bar Turawa. Don haka nan tsakankaninsu da 'yan Najeriya kamar gabar da yammaci. In 'yan Najeriya sun ji daɗi, sai in babu demokuraɗiyya. In kuma demokuraɗiyya tana nan a raye, su kuma 'yan Najeriya tana cikin ƙasƙanci. Amma ba a haɗa biyu, demokuraɗiyya ta yi ƙarfi har ta kai ga tana halatta haram, kuma ta zamanto ta iya warware matsalar mutane, wannan ba zai yi ba. Allah ta'ala ya samu dace. Akarmakallahu, bismillah. Wa aminu.
الله الرحمن الرحيم. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira ga masu imani su ƙara imani, ya umarce su da ababe guda uku. Ya ce musu, aminu billahi wa rasulihi, Ku yi imani da Allah a matsayin abin bautarku, abin dogararku, abin roƙonku, abin tawakkalinku, abin inaba ɗinku, abin istigasa ɗinku, abin isti'aza ɗinku, abin da in kun ji wahala za ku koma gare shi, in kun ji daɗi za ku shukura gare shi. Wa rasulihi, ku yi imani da manzan nan da Allah ya aiko da Ƙur'ani da Musulunci. Hanya shi ce kaɗai hanyar tsira, hanya shi ce kaɗai hanyar zama mutumin kirki. Domin wannan shine asasin ɗan adam ya zama ingantacce ko ya zama lalatacce. Ya yi imani da Allah da manzo zai amfane ku. Bai yi ba imani da Allah da manzo, duk yadda kake ganin shi ya yi kama da zai yi amfani, ba zai yi ba. Dan ba a amfani babu imani da Allah da manzo. Ko da ya amfane ka, wani kalar amfani ne wanda bayan shi akwai wata matsala. Shi yasa Allah ya shimfiɗa da imani da Allah da manzan shi. Abu na uku ya ce ku zamanto masu tausayi, wa anfiqu, ku ciyar da dukiyarku. Dukiya, kuɗi da Allah ya hore muku, dukiya da Allah ya baku, Allah ya ce ku ciyar da ita. Menene wannan abin? Allah ce mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Wannan abin da Allah ya sanya ku ku ne masu gadan shi, mamayan shi, wanda kuka halifance shi. Domin da shekara 100 da suka wuce, mai kuɗin da yake mai kuɗi a Niger ko mai kuɗi a Najeriya ko mai kuɗi a Ghana ko mai kuɗi a America ko a Saudiya, to a shekara 100 ba shi ba ne mai kuɗi. Ƙila ma ba a aihe shi ba. Wani ne mai kuɗin, kuma wani ne yake da kuɗin. Yau babu wancan mai kuɗin, yau kuma wani ne yake da kuɗin ba wancan ba, yau babu wancan. Ashe kuɗin nan daman akwai su, kuma kai baka zo da su ba daga cikin mahaihiyarka. A ina ne ka same su? A duniya. Waye?